Cewa ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta ce babu wata fargaba, komai kalau yake a ƙasar tun bayan mummunan harin da Isra'ila ta kai kan jagororin Hamas a wannan makon. Matar Charlie Kirk mai rajin goyon bayan Donald Trump da aƙidar ra'ayin riƙau da wani ɗan bindiga ya harbe ranar wato Talata ko Laraba ya ayyana cewa tafiyar da ya kafa ba za ta gushe ba sakamakon mutuwarsa. Bayan da ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah ta yi zargin cewa an mamaye galibin wuraren kiwo a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja tare da mayar da makiyayan saniyar ware wajen samar da ababen more rayuwa, mai alfarma sarkin musulmi ya musu albishir.
Za mu dudduba mu ga shi me ya kamata mu yi, insha Allah kuma za mu yi domin a samu nasara. A kira minista da FCT, a kira kowa da kowa, stakeholder, wato active stakeholders, ma zama a zauna ta masu wannan da shuni, a zauna a tattauna a samu kawo ƙarshen wannan matsala.
To koya ya kamata mutane su riƙa amfani da ganyayyakin abinci domin kare kai daga wasu cutuka masu haɗari ga lafiya?
Duk lokacin da mutum zai yi amfani da ganye, kada ya tsaya ma guda ɗaya. In yau ka yi amfani da wannan, gobe ka yi amfani da wannan. Kowane yana ɗauke da sinadari na musamman wanda zai kawo taimako ga jikin ɗan adam idan an ci shi.
To za a ji wannan a shirin Lafiya Zinariya. To amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta ce babu wata fargaba, komai kalau yake a ƙasar tun bayan mummunan harin da Isra'ila ta kai a kan jagororin Hamas a wannan makon. Kakakin ma'aikatar Majid Al-Ansari ya shaida wa BBC cewa gwamnatin ƙasar na cikin wato kyakkyawan shiri na fuskantar komai, ko da kuwa wani sabon harin ne na Isra'ila.
Doha says the international community must deal collectively.
Wakiliyar BBC ta ce Doha ta ce dole ne ƙasashen duniya su yi wa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu rubdugu su taka masa birki kan abubuwan da yake yi. Al-Ansari ya ce harin da Isra'ila ta kai wa Hamas ranar Talata ya tabbatar da cewa Netanyahu ba shi da niyyar yin wata yarjejeniyar zaman lafiya a kan Gaza. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce zai je Isra'ila a yau Asabar domin tabbatarwa da Isra'ila cikakken goyon bayan Amurka wajen tsaronta da kuma ƙudurin sakin ragowar 'yan Isra'ila da Hamas ke garkuwa da su. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta kuma ce Mr. Rubio zai nuna adawa ga matakin wasu ƙawayen Amurka na yin gaban kansu na amincewa da ƙasar Falasɗinu. Sakataren zai je Isra'ila ne 'yan kwanaki bayan da ƙasar ta kai wa Qatar, ƙawar Amurka, hari a yankin. Haka kuma a mako mai kama ne Mr. Rubio zai je Birtaniya, inda ake ganin gwamnatin ƙasar na shawarar ko ta amince da ƙasar ta Falasɗinu. Matar Charlie Kirk mai rajin goyon bayan Donald Trump da aƙidar ra'ayin riƙau da wani ɗan bindiga ya harbe ranar Talata ya wato ta ayyana cewa tafiyar da ya kafa ba za ta gushe ba sakamakon mutuwarsa. A wani jawabi da ta yi mai jan hankali da ratsa zukata, a wani lokacin har ma tana zubar da hawaye, wanda aka watsa kai tsaye ta talabijin. Erika Kirk ta kafe cewa ba wanda zai taɓa manta da sunan marigayen mijin nata.
Herself a conservative Christian activist, she promised.
Wakiliyar BBC ta ce ita ma kanta mai rajin Kiristanci ta yi alkawarin ci gaba da ziyarar wato jami'o'i domin ci gaba da yada manufarsa, sannan kuma ta yi kira ga matasan Amurka da shiga sahun tafiyar tasa ta ƙungiyar Turning Point. Tun da farko dai hukumomin jihar ta Utah ta Amurka sun tsare mutumin da ake zargi da kisan Kirk ɗin, Tyler Robinson mai shekara 22. Jami'ai sun ce Mr. Robinson ya furta da bakinsa cewa shi ya harbin wato da ya kai ga mutuwar marigayin a lokacin da yake jawabi a jami'ar jihar ta Utah. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Amurka da Saudiya da haɗaɗɗiyar Daular Laraba da kuma Masar sun yi kira da a tsagaita wuta tsawon wata 3 domin ayyukan jin kai a Sudan a matsayin wato matakin farko na kaiwa ga yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta dindindin. Haka kuma ƙasashe biyar sun nemi da a samar da tsarin wata 9 na mayar da ƙasar ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya, tsarin da ba zai kasance ƙarƙashin ikon ɓangarorin da ke yaƙi da juna ba. Ba daidai daga cikin ɓangarorin biyu, wato rundunar sojin Sudan ko kuma ƙungiyar RSF da ke faɗa tun watan Afrilu na 2023, da ya ce komai akan bukatun biyu. Yaƙin da ya haddasa bala'i mafi girma a duniya ga rayuwar ɗan adam, inda ya sanadin mutuwar dubban jama'a da raba miliyoyi da gidajensu.
Wani ƙwararren jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya kan 'yancin ɗan Adam ya buƙaci gwamnatin Botswana da ta shigar da wasu ƙabilun asali na ƙasar cikin kundin tsarin mulkin ƙasar tare da ba su cikakkiyar kariya. A ƙarshen ziyarar kwana 12 da ya kai ƙasar, Albert Barume ya ce gwamnati ta nuna aniyarta ta jan ƙabilun ƙasar a wato ƙabilun a jika, to amma ya yi kira da ta samar da wasu dabaru da manufofi na zahiri da kuma samar da kuɗaɗe domin tabbatar da 'yancin al'ummomin. Mr. Barume dai ce waɗannan al'ummomi su kaɗai ne 'yan gargajiya a Botswana da ba a tabbatar da 'yancinsu na mallakar filayensu na iyaye da kakanni ba, da mutunta su da kuma ba su kariya duk da hukuncin da kotu ta zartar na yin hakan. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Ƙasar Nepal ta hau sabuwar turba inda ƙasa da mako ɗaya bayan wata mummunar zanga-zanga da ta kai ga rugujewar gwamnatinta, a yanzu an rantsar da sabuwar shugaban riƙon ƙwarya da za ta jagoranci ƙasar da ke yankin Himalaya. Ana sa ran shugaban za ta jagoranci tsamo Nepal ɗin daga rikicin da ta shiga da kuma saisaita al'amura. Ga rahoton Imam Saleh.
Sushila Karki, tsohuwar shugabar alƙalan kotun ƙolin Nepal, ita ce aka rantsar a matsayin sabuwar shugabar riƙon ƙwarya bayan shafe kwanaki ana tattaunawa tsakanin shugabannin soji da jagororin zanga-zangar da matasa 'yan bana bakwai suka jagoranta. Sushila Karki ta yi fice wajen sukar cin hanci da rashawa da kuma yin kiran a yi garan bawul ga gwamnati don bawa matasa dama a sabuwar Nepal. A wani mataki da ta ɗauka na farko, 'yar shekaru 73 a duniya ta yi kira da a rusa majalisar dokokin ƙasar tare da shan alwashin gudanar da babban zaɓe a watan Fabrairu na sabuwar shekara. A yanzu dai a iya cewa an sami lumana, kana titunan babban birnin ƙasar Kathmandu sun kasance cikin kwanciyar hankali, ko da yake sojoji sun kafa dokar ta ɓaci.
A gaida Imam Saleh. To sai kuma Najeriya, inda gwamnatin ƙasar da mai alfarma sarkin musulmi tare da haɗin gwiwa da ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah suka yi wani zaman tattaunawa domin lalubo bakin zaren magance irin matsalolin da Fulani makiyaya suka ce suna fuskanta a babban birnin ƙasar Abuja. Makiyayan da sun bayyana cewa an mamaye galibin wuraren da suke kiwo a birnin, sannan kuma an watsar da su ta yadda ba su da makarantu da sauran abubuwan more rayuwa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Gwamnatin Najeriya dai ta yi wannan haɗin gwiwar da shugabannin makiyayan, inda suka tattauna yanayi ko halin da makiyayan suka samu kansu a manyan biranen Najeriya, musamman Abuja, inda galibinsu suka bayyana cewa wuraren kiwon dabbobi na ci gaba da kankancewa sakamakon gidaje da kamfanoni sun mamaye wuraren da ya dace su zama wurin kiwo ko burtali. Mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'adu Abubakar na daga cikin waɗanda suka jagoranci zaman tattaunawar.
Zuwan muna kuma ga minista, ga shi ES, za mu dudduba mu ga shi me ya kamata mu yi, insha Allah kuma za mu yi domin a samu nasara, a samu zaman lafiya. Wadaka idan lokacin ya zo yanzu, dan bayan na ga magana na zauna kuma su mutu ta bakin ku, me ya kamata a yi, menene matsala, a kira minista da FCT, a kira kowa da kowa, stakeholder, wato active stakeholders, ma zama su zauna ta masu wannan da shuni, a zauna a tattauna, a samu matsala, a samu kawo ƙarshen wannan matsala.
Baba Usman Ngelzarma shine shugaban ƙungiyar makiyaya ta Mai Allah a Najeriya, ya ce ga alama kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wannan zaman tattaunawar da ya gudana jiya.
An zauna da makiyayan Abuja da kewaye don a ji meye matsalolinsu, don duk matsalolinsu bai rasa nasaba da duk matsalolin da sauran makiyaya suke fama da shi a faɗin tarayya baki ɗaya. Abin da muka zauna a nan don mu tattauna da za a magance shi, alhamdulillahi arɗawa da suke kewaye da Abuja duka sun zo sun faɗi dalilansu, duka muka haɗu muka zauna muka haɗa tunaninmu guri guda don mu fito da tsari wanda muna ganin idan aka yi amfani da shi ba matsalan Abuja kawai zai magance ba, zai ma yi ƙoƙarin magance matsalan faɗin tarayyar Najeriya.
Haka ma gwamnatin Najeriya ta sha alwashin fito da taswirar da za a hau kanta domin samar da mafita. Dr. Mutar Idi Maiha shine ministan ma'aikatar da ke kula da harkar kiwon dabbobi a Najeriya.
Akwai gandun kiwo guda huɗu a nan ƙarƙashin FCT Abuja. Akwai Fakun Kore, akwai Kawu, wanda dukansu biyu na je wajensu. Akwai Karshi, wayannan suna da filaye ta inda za su iya riƙe dabbobin da suke cikin birnin Abuja. Amma me ke cinye mana tuwo a ƙwarya, wayannan wuraren yanzu wasu mutane wanda makiyaya ba ne sun zan sun kama wurin suna zanne da kunne ke sun yi da za su koma wajen. Za mu samar da tsamin tsaro wanda su zanna wannan wuraren don a samu a tsare musu dukiyansu. Za mu gina asibitocin kiwon lafiya a wannan wuraren.
Za mu sa musu rijiyar burtsatse masu aiki da wutar lantarki, wato bohol, kuma za mu sa kududdufai ta inda za a samar da ruwa inda za a yi noman rani na ciyawa.
Har ila yau wasu daga cikin shugabannin makiyayan sun bayyana gamsuwa tare da cewa taron na da muhimmanci domin a duba halin da suke ciki. Ga abin da Honorable Yusuf Ardo, ɗaya daga cikin su, ya shaida min.
Ba wanda ya zaƙu ya gaji da wahalhalu da ake ciki a tsare-tsaren tafiyar Najeriya kamar Bafulatani. Domin Bafulatani kiwon dabbobi yake, dabba kamar wuta ne, ba ta zama ba abinci, nan kuma tana neman fili mai yawa a kiwon gargajiya. To idan aka zo mai da wani abu sabo na mai sauƙin lamari zai so.
Ana dai ganin wannan tattaunawa da ta hada da ɓangarorin sarakuna da gwamnatin Najeriya da su kansu makiyaya na iya zama zakaran gwajin dafi wajen magance damuwarsu. Kana wakilan gwamnatin ƙasar da mai alfarma sarkin musulmi sun ɗauki alkawarin isar da saƙon ga gwamnatin Najeriya domin duba bukatun makiyayan. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, ƙungiyoyin fararen hula a jihar Kano sun fara tsokaci game da matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka na miƙa majalisar dokoki kundin dokar baiwa ƙananan hukumomin jihar 'yancin cin gashin kansu. Batun 'yancin ƙananan hukumomin dai lamari ne da ke ci gaba da haifar da muhawara a Najeriya, musamman ma tun bayan da kotun koli ta yanke hukuncin haramtawa gwamnonin ƙasar ƙara karɓar kuɗin ƙananan hukumomin, inda kotun ta ce ƙananan hukumomin ne ke da haƙƙin sarrafa kuɗaɗen da ake basu daga kasan tarayya. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Cikin wata sanarwa da gwamnatin jihar Kano ta fitar ta bayyana cewa tun bayan hukuncin kotun kolin ne take ta nazarin yadda za su samar da dokar da za ta tabbatar da 'yancin kan ƙananan hukumomin. Wannan dalili ne ya sa majalisar zartarwar jihar ta amince da miƙawa majalisar dokokin Kano ƙudurin dokar 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomin don yin nazari. Sanusi Bature Dawakin Tofa shine mai magana da yawun gwamnan jihar.
An zo an yi wannan doka, kuma bayan an yi wannan doka ana ƙoƙarin a tabbatar da ita a kowane mataki. Shi sa mai girma gwamna ya ga cewa bara ya ɗauki matakin domin ya ba su yancin gashin kansu, domin ganin cewa an taimaki al'ummar a matakin ƙananan hukumomi da mazaɓu. So wannan doka da ita babu ita dama dai ya riga ya saka musu mara, suna yin ayyukansu yadda ya kamata. Wannan shi yasa zaka ga ayyuka suna faruwa a yankunan ƙananan hukumomi ta kowane ɓangare. So wannan kawai domin dai tabbatar da abin da gwamnatin tarayya ta bullo da shi ne, domin ganin cewa an bi doka da oda.
Tuni dai ƙungiyoyin rajin tabbatar da shugabanci na gari da kyautatuwar jin daɗin al'umma ke ci gaba da nuna farin ciki game da wannan mataki. Ƙungiyar CISLAC mai bibiya da inganta aikin majalisa da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya na cikin waɗanda suka yi maraba da matakin. Awal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar.
To hakika kan mu muna ga cewa in dai har aka ba da wannan cikakken gashin kai ga ƙananan hukumomi a jihar Kano, za a inganta aikin martabar ƙananan hukumomi, saboda yanzu duk ƙwararrun ma'aikatan ba sa nan, yawancinsu sun tafi saboda suna ga cewa wajen ya mutu, ba za ka iya yin wani abu ba tunda komai daga jiha ake aiwatar da shi. Na biyu, za mu ga cewa in dai har an aiwatar da wannan, za a samu cikakken tsaro a ƙananan hukumomi, saboda ƙananan hukumomi suna da alhakin da za su tabbatar da kan cewa tsaro ya tabbata a cikin ƙananan hukumominsu.
Bugu da ƙari, Rafsanjani ya ce ɓangaren ilimi ma zai samu tagomashi idan aka sakarwa ƙananan hukumomin mara.
Makarantu musamman na primary school da ba a kula da su, muna ganin ƙananan hukumomi za su sa ido sosai su tabbatar da kan cewa primary school sun tabbatar da kan cewa an samu ingantattun malamai, an samu ingantattun kayan aiki, kuma an kula da aikin da ake yi a waɗannan makarantu. Ni ina ga cewa waɗannan za su tabbatar da ci gaba.
A gefe guda dai wasu masu sharhi kan lamuran yau da kullum na ganin ba kawai baiwa ƙananan hukumomin 'yancin cin gashin kansu ba ne kaɗai zai iya kawo ƙarshen matsalarsu a Najeriya, sai an samu jajirtaccen shugabanni masu kishi, sannan tilas su kansu al'umma su tashi tsaye wajen bibiyar yadda shugabannin ke tasarrufi da kuɗaɗensu a matakin tarayya da jiha da kuma ƙananan hukumomi waɗanda su ne suka fi kusa da al'umma kafin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To gaba a cikin shirin muna tafa da filin lafiya zinariya. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi liyafar cin abincin dare tare da Prime Minister Qatar a birnin New York a ranar Juma'a jiya kenan, kwanaki bayan da Isra'ila ta kai wa shugabannin Hamas hari a Doha. Isra'ila dai ta yi yunƙurin kashe shugabannin siyasar Hamas ɗin ne a wani hari da ta kai Qatar a ranar Talata, lamarin da ya kusa daƙile ƙoƙarin da Amurka ke yi na sasanta rikicin Gaza da aka kwashe shekaru 2 ana yi. Ga rahoton Imam Saleh.
Bayanai na cewa Shugaba Trump na Amurka ya bayyana ɓacin ransa ƙarara game da kai harin a wata tattaunawa ta waya da Firaministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu, tare da bawa Qatar tabbacin hakan ba za ta sake faruwa ba. Shugaban na Amurka ya gana da Firaministan Qatar ɗin Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani da wasu jami'ansa da suka hada da mai bashi shawara akan harkokin tsaro da kuma wakilin Amurka na musamman Steve Witkoff. Rahotanni sun bayyana cewa sun tattauna halin da ake ciki a Gaza da kuma harin Isra'ila a Qatar ɗin bayan kammala cin abincin dare, ko da yake fadar White House bata fito ta yi cikakken bayani ba. Zaman dai ya biyo bayan ganawar sa'o'i da Prime Minister Qatar ɗin ya da mataimakin shugaban Amurkar JD Vance da sakataren harkokin wajen ƙasar Marco Rubio. Duka wannan dai yana faruwa ne kwana guda bayan da babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniyar ya kada ƙuri'ar amincewa da wani ƙuduri da ya ƙunshi tsare-tsaren samar da ƙasar Falasɗinawa cikin wani lokaci da aka ɗiba da kuma samar da wasu matakai da za su hana yin kafar ungulu ga shirin gabanin jawabin da shugabannin ƙasashen duniya za su gabatar a majalisar. Sanarwar mai shafuka 7 dai ta samo asali ne sakamakon taron ƙasa da ƙasa da aka gudanar a Majalisar Ɗinkin Duniyar a watan Yuli, wanda Saudiya da Faransa suka shirya kan rikicin da aka kwashe tsawon shekaru ana yi. Amurka da Isra'ila sun ƙaurace wa taron.
A gaida Imam Saleh da wannan rahoto. Yanzu kuma bari in koma gefe ɗayan barku da Habiba Adamu a filin lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya daga sashen Hausa na BBC wanda ni Habiba Adamu ke gabatar muku da shi. A wannan makon za mu ji daga bakin wata masaniyar abinci amfanin sinadaran da ke cikin ganyayyaki da yadda za a sarrafa su ba tare da lalata sinadaran ba. Hukumar Lafiya ta Burtaniya ta jaddada muhimmancin cin ganyayyaki da kayan marmari a kullum saboda amfana daga sinadaran da suke kunshe da su. Da ta bayyana cewa cin waɗannan nau'ukan abinci kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayar da shawarar yi na rage haɗarin samun munanan matsalolin cututtukan zuciya da bugun jini da kuma wasu nau'o'in cutar kansa. A cewarta, a mafi yawancin lokuta ganyayyaki da kayan marmari na ɗauke da mai kaɗan da kuma sinadaran calorie. Abin da ya sa cin su ke taimakawa wurin ƙiba mai tsafta, sannan suna taimakawa zuciya ta kasance cikin lafiya. Sai dai a cewarta, idan an yi amfani da mai mai yawa wurin girka waɗannan ganyayyaki, to nan ne gizo ke saƙar. Wasu daga cikin sinadaran da ta ce ana samu a ganyayyaki da kayan marmari sun haɗa da vitamins da minerals kamar folates, vitamin C da potassium da kuma dietary fiber, waɗanda ke da matuƙar muhimmanci wurin lafiyar kayan ciki da kuma kare kumburin ciki. Inda ta ƙara da cewa cin wannan sinadari na fiber mai yawa yana rage haɗarin kamuwa da sankaran hanji. Hukumar ta bayyana cewa ganyayyaki da kayan marmari na taimakawa wajen samar da lafiya da abinci mai inganci. Haka kuma suna da ɗanɗano mai daɗi, ga su kuma da nau'uka masu yawa. To Hajara Idris masaniya ce kan abinci da ke aiki da asibitin koyarwa na Katsina. Na tambaye ta ko shin bambancin launukan da ake samu a ganyayyaki na da wata alaƙa da sinadaran da suke kunshe da su?
Bambancin launin ganyaye da Allah ya wadata mu da su yana nuni da cewa suna ɗauke da sinadarai waɗanda suke da bambanci ƙwarai da gaske, musamman kore, ja, fari da sauransu. Suna nuni da cewa kowane yana ɗauke da sinadari na musamman wanda zai kawo taimako ga jikin ɗan adam idan an ci shi.
Shi yasa ake ba da shawarar cewa duk lokacin da mutum zai yi amfani da ganye kada ya tsaya ma guda ɗaya. In yau ka yi amfani da wannan, gobe ka yi amfani da wannan. So muna da ganyayyaki kala-kala waɗanda za su kawo taimako a cikin jikin ɗan adam, kamar ganyen zogale, kamar ganyen alayyahu, kamar ganyen ugu, kamar ganyen kabeji, kamar ganyen damagira, dinkim, alyara, lansir, ga su nan da dama waɗanda za mu iya amfani da su kuma mu samu wadataccen sinadari wanda zai taimaka mana a cikin jiki, ya taimaka ga magance waɗansu cututtuka waɗanda ba tare da ka sani ba. Kuma bincike ya nuna cewa koren ganye yana da matuƙar sinadarai masu amfani a cikin jiki wanda za su taimaka wurin kawo warakar ciwo. Akwai sinadari wanda zai taimaka wurin ciko da ciwo idan an ji ciwo. Akwai sinadari wanda zai kare garkuwar jiki daga rashin lafiya. So yana da matuƙar amfani idan an yi amfani da su.
To ta waɗanne hanyoyi ne za a iya bi wurin sarrafa ganyayyakin da muke da su a nan Najeriya da ma wasu ƙasashen yammacin Afirka?
Ganyayyakin da muke da su za a iya sarrafa su ta hanyoyi daban-daban. Waɗansu za a iya dafa su, waɗansu za a iya busar da su, waɗansu za a iya amfani da su ba ma tare da an dafa su ba. Amma bincike ya nuna cewa musamman ganye wanda yake ɗanye wanda za a yi amfani da shi a yanzu ya fi ɗauke da sinadarai waɗanda suke cikakku wanda za su taimaka a cikin jikin ɗan adam. Wani lokaci kuma akwai ganyayyakin da za a iya busarwa, waɗanda busar da su da za a yi ana ajiyar su ne saboda amfani na gaba, kamar shi zogale. Za a iya tsige shi a shanya shi, in son samu ne ana iya shanya shi a cikin ɗaki. Idan aka shanya shi a cikin ɗaki wannan koren kalai tana nan a jikin shi, kamar in an dafa shi lokacin da za a dafa shi za a ya zama tsanwa shar, kuma za a samu duk sinadaran da ake buƙata wanda za su taimaka a cikin jikin ɗan adam, su taimaka a wurin samun ingantaccen sinadari yanda ya kamata. Akwai kuma waɗansu ganyayyaki idan an yi amfani da su ba tare da an dafa ba, wato kamar su latas, kamar su kabeji da sauransu, duk za a iya amfani da su kuma za a iya samun sinadarai wanda za su taimaka ƙwarai da gaske a cikin jikin ɗan adam.
Ta waɗanne hanyoyi za a iya amfani da ganyayyaki domin cin moriyar duka sinadaran da suke ƙunshe da su?
To ganyayyaki kamar yadda Allah ya wadata mu da su, ko waɗanda za a iya cin su ɗanye ba tare da an dafa su ba. Akwai waɗanda za a ci su kuma sai an dafa su, domin wani lokaci akwai cikin ganyayyakin idan an ci su ba a dafa ba za su iya ba da waɗansu sinadarai wanda za su kawo kumburin ciki ko kuma ɓacin ciki. Bayani ya nuna cewa ganyayyaki a lokacin da suke ɗanyunsu ko kuma suke a fresh sun fi ba da sinadarai waɗanda jiki zai amfana da su yadda ya kamata. Kamar ganyen zogale ba za mu iya cin shi ba ɗanye, sai mun dafa shi za a fi samun sinadarai masu amfani a jiki. Ko da yake akwai lokacin kuma da za a iya ma saɓa shi a yi amfani da shi, shi ma zai iya ba da sinadari wanda zai iya taimakawa a jiki. Yana da sinadarai kala-kala waɗanda za su gyara fatar jiki, waɗanda za su ƙara ƙwarin ido, waɗanda za su ƙara taimakawa wurin kare garkuwar jiki daga rashin lafiya. Har ma waɗansu cututtuka waɗanda suke addabar 'yan adam suna iya taimakawa wurin magance su idan ana amfani da su. So kamar ganyen zogale wanda ya kamata a yi amfani da shi, bayan an ɗebo shi an tsige shi sai a wanke, idan an wanke sai a dafa shi. Idan aka dafa shi za a iya kwaɗon shi ko kuma a ci shi a haka yanda ake son shi lafiya lau. Har ruwan ma in ya rage shi ma za a iya amfani da shi, zai taimaka ƙwarai da gaske. Kamar ganyen kabeji shi ma za a iya amfani da shi, amma in son samu ne yayin da za a wanke shi ana iya ɓaɓɓalla shi. To idan uwar gida za ta yi amfani da shi ta wannan hanya ta ɓaɓɓalla shi, shi ma in son samu ne a ɗan sa mai gishiri na zuwa minti 3 zuwa 4, ana kyautata zaton in akwai tsutsa, in akwai waɗansu ƙwayoyin halitta, wannan gishiri ya riga ya kashe su. Dan sai a wanke shi kusan sau uku shi ma kafin a yanka shi sai a yi amfani da shi. Dukkan yanda za a yi amfani da ganye idan mun san cewa Za mu dafa shi mu wanke shi ta hanyar da ta dace, zai taimaka ƙwarai da gaske wurin samun sinadari wanda za su taimaka ma lafiyar mu da ingantaccen sinadari, domin bincike ya nuna cewa in ganyayyakin da muke da su suna ɗaya daga cikin nau'ikan abinci waɗanda suke ba da sinadari wanda za su kare garkuwar jiki daga rashin lafiya idan an yi amfani da su ta hanyar da ta dace.
Shin ta yaya za a dafa ganyayyaki ba tare da an lalata sinadaran ba wurin girki?
Yawancin mata ana wani kuskure wurin gyara ganyayyaki irin kamar ganyen alayyahu, za ka ga cewa sai sun yanka shi kafin suke wanke shi. Alamun cewa duk sinadaran da ke ciki ya riga ya wuce a cikin shi, sai ɗan kaɗan zai rage a ciki. To abin da ake buƙata a nan shine lokacin da za ki gyara alayyahunki ya kasance kin tsige shi, kin sa shi cikin kwano ko kuma ɗan madaidaiciyan roba ko kuma kwano, sai a sa mashi ruwa, sai a zuba gishiri. In son samu ne wannan a bar shi zuwa tsawon minti 3 zuwa minti 5. Cikin wannan lokacin ana kyautata zaton cewa dukan waɗansu ƙwayoyin halitta wanda za su kawo damuwa a cikin jikin ɗan adam sun riga sun mutu. Baya ga wannan sai a wanke shi kusan sau 3 zuwa 4, ya danganta ga yanayin yadda kika ga daudar ganyen. Idan an wanke shi dan sai a yayyanka shi. Lokacin da abinci ya dahu, ko in ce abinci ya nuna ya isa da saukewa daga kan wuta, sai a zuba shi a saman abinci. Wannan siraci na abinci shi zai ida dafa wannan alayyahu. To a wannan lokacin idan aka yi amfani da wannan ganye, ana kyautata zaton duk waɗansu sinadarai wanda za su taimaka a cikin jikin ɗan adam za a same shi. Akwai kuma waɗansu ganye saboda suna da ƙarfi sosai, ana so a ɗan rage ƙarfinsu, za a iya ɗan tafasa ruwan zafi sai a ɗan sheƙa musu kaɗan, zai rage wannan kaifin sinadarai da suke da su wanda za su iya kawo damuwa. Saboda kamar shi kabeji wani lokaci waɗansu in sun ci shi ɗanye zai iya kumbura musu ciki, zai iya kawo damuwa. So amma idan an bi ta wannan hanya zai taimaka ƙwarai da gaske wurin rage sa kumburin ciki ko kuma a ji ciki na ta kuka.
Wasu bayanai da asibitin gabashin Lancashire da ke Burtaniya ya wallafa kan cin kayan marmari da ganyayyaki a rana sun ce haɗa nau'uka daban-daban na waɗannan nau'o'in abinci na taimakawa wurin kasancewa cikin ƙoshin lafiya da kuma walwala. A cewar bayanan, haɗa launi mai kamar bakan gizo na kayan marmari da ganyayyaki a lokacin da za a ci su na da muhimmancin gaske saboda sinadaran da ke cikin launukan abincin. Inda asibitin ya ƙarin haske da cewa jajayen kayan marmari da ganyayyaki na ƙunshe da sinadarin lycopene wanda ke taimakawa wurin bayar da kariya ga wasu nau'ukan sankara ko kansa. Inda ya bayar da misalansu kamar tumatir, kankana, jan tattasai da sauransu. Yayin da masu launukan ruwan goro kuwa ke ɗauke da beta carotene, sinadarin da jiki ke sarrafawa zuwa vitamin A wanda ke gyara fatar jiki. Misalansu a cewar asibitin sun hada da karas, mangwaro, dankalin Hausa, tattasai ruwan goro, squash, apricot da sauransu. Sai dai ganyayyaki da kayan marmari masu launin rawaya suna ɗauke ne da carotenoids, sinadarin da ke bawa ido kariya. Misalansu sun hada da tattasai da dafaffiyar masarar gwangwani. Sai korayen ganyayyaki da kayan marmari kamar broccoli da koren inibi, kale da alayyahu da sauransu suna ɗauke da wasu sinadarai da ke ƙara ƙarfin jiki da na iron waɗanda ke taimakawa wurin kare aukuwar cutar amosanin jini. Kash, gashi lokaci ya halin nasa, da haka shirin Lafiya Zinariya na wannan makon ya kawo ƙarshe. Sai dai domin sake sauraron shirin na yau za ku iya samun sa a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, ko kuma kamar kullum za ku iya lalubo shirin kan dukkan batun da kuke so a shafin intanet na Google. Kuma ku kasance tare da mu a mako mai zuwa inda za mu zo muku da wani batun kiwon lafiyar.
To a madadin kowa da kowa, Imam Sale Daniel Ochaye, mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC Hausa tare da ni Muhammad Annur Muhammad.